Wannan ba gyaran haraji ba ne, wannan fashi ne da su Tinubu suka yi wa ikon majalisa. An canza dokoki ba majalisar tarayya ta amince da su. Dokokin haraji da aka wallafa a jarida ba su yi kama da abin da 'yan majalisa suka tattauna ba, suka amince da shi kuma suka kaɗa ƙuri'a a kai. Ana zargin ɓangaren zartaswa na shugaban ƙasa kin da sake rubuta dokoki a ɓoye. An shigar da sabbin tanade-tanade, an cire waɗanda majalisa ta amince da su, sannan an sauya wasu daga cikin dokokin baki ɗaya ba tare da amincewa majalisa ba. Wannan ƙwace ne ga ikon yin doka. Yin doka hakki ne na kundin tsarin mulki da aka baiwa majalisar tarayya, wato National Assembly, ba ɓangaren zartarsu ita kaɗai ba. Abin da ya faru shine yin doka a ɓoye ta hannun gwamnati, kuma an shigar da wasu sabbin iko masu haɗari ba tare da muhawara ba. Misali, tilastawa mai biyan haraji ya sai ya biya kashi 20 na harajin da yake kin amincewa da shi kafin ma ya kai ƙara, da ba wa hukumomin haraji ikon ƙwace kadarori ba tare da umarnin kotu ba, da ma tilastawa amfani da dalar Amurka kaɗai wajen ƙididdigan haraji. An kuma take doka da adalcin tsarin aiki. An cire sa idon kotu a wasu sashuka, abin da ya baiwa ikon gwamnati cin karanta ba babbaka ba tare da kulawa ba. Saboda haka yanzu amincewar jama'a ga gyaran harajin nan ya lalace. Duk wani gyara da aka gina akan ɓoye-ɓoye, canji ba bisa ka'ida ba, da nuna ƙarfin tsiya ba da sahihanci ba, ya koma damfara da kama karya. Saboda haka fara aiwatar da dokar harajin ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2026 haɗari ne kuma rashin hankali ne. Dokokin yanzu suna fuskantar ƙalubale a kotuna, rudani da shari'o'i masu tsawo. Saboda haka mu 'yan gaskiya muna kira akan buƙatar a yi bincike na gaggawa. Dole ne dukkan ɓangarorin majalisar tarayya su gudanar da bincike a fili domin dawo da mutunci, gaskiya da bin kundin tsarin mulki. Idan wannan tashin hankali kai bai dame ka ya hana ka bacci ba a halin yanzu, to kai ma kana daga cikin matsalar Najeriya.